أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 7 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1436, wanda ya daidai da 24 ga watan Jun, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2015. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake dawowa da mu a wannan masallacin da ke unguwar Kokorot, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu. Jiya muna bayani akan munafucin Banu Isra'il, ƙarƙashin aya ta 76 a Suratul Bakara, inda ayoyin da suka gabata suka karantar da mu cewa ahalul kitabi, hususan Banu Isra'il waɗanda su ne Yahudu, babu yadda za a yi su yi imani da Allah, su ne mafi sharrin mutane a doron ƙasa. To sai gashi kuma wannan ayar tana suranta su da cewa munafukai ne. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan sun shigo garin Madina sun haɗu da muminai, sai su riƙa cewa mun yi imani. Wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna, idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani sai su ce mun yi imani. Sai su yi amfani da wannan faɗar tasu da cewa sun yi imani ta kasance musu aminci ga musulmi, har su iya shiga cikin al'ummar musulmi su sauraro sirrin musulmi, haka ma su sauraro matsalolin musulmi domin su kai ma manyansu.
To sai dai a duk lokacin da suka haɗu da muminai suka ce musu amanna, sai muminan su tambaye su, wai me yasa kuka yi imanin nan? Halama a cikin littattafanku an yi bayanin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai su ce lalle a cikin littattafanmu a guri kaza, sura kaza, aya kaza da sura kaza, aya kaza, an yi bayanin zuwa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To idan suka gama haka suka koma zuwa ga iyayen gidansu, waɗanda su ne ainihin manyansu a cikin munafuci da kuma lalaci da rashin son Allah. To sai su riƙa tambayarsu, wa iza khala ba'dhum ila ba'din, idan ɓangaren su yake bantu da ɓangare, ƙalu, sai su manyan su riƙa ce ma ƙananan nasu, atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum, yanzu kuna ba su labari ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta muku a cikin littafi? Yanzu kun faɗa musu sura kaza aya kaza akwai Annabi Muhammad ciki, kun faɗa musu kuma sura kaza da waccan surar da waccan ayar. To ai tona muna asiri ne fa kuke yi, kuna faɗa musu ayoyin nan. Idan sun riƙe ayoyin nan, to liyo hajjukum bihi inda rabbikum, za su fayi hujja da waɗannan ayoyin, su yi jayayya da ku kuma su hujjance ku inda rabbikum. Wasu malaman tafsir suka ce ma'anar inda rabbikum shine fi rabbikum, waton su hujjance ku a cikin sha'anin da ya shafi Ubangijinku. Idan kun zo ma duniya kun ce Annabi Muhammad ba manzon Allah ba ne, sai su ce to ai ko a cikin littafinku Allah ya ce kaza, ya ce kaza guri kaza, ga yana an faɗi zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da surorin shi da siffofin shi da garin da ma zai bayyana. Ya ce to idan kuna faɗa musu haka fa, to ƙaryanmu za ta ƙare. To wannan shine irin munafuncin da suke yi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kullum al'amarin na Banu Isra'ila haɓaka yake yi. Wanda jiya na kawo muna munafuci daban-daban daga cikin munafuce-munafucen da suke ma addinin musulunci. Wanda na farko na ambaci yadda suke ƙoƙarin su raba kan al'ummar musulmi, su tarar da waɗancan su ba su kuɗi, su koya musu wata mummunar aƙida, su ba su gata dukkanin gata, su ba su dama da kariya, su fito cikin al'ummar musulmi su yi kira domin su samu ɓangare daga cikin musulmi su karɓa musu. A daidai wannan lokacin kuma a ɗayan ɓangare suna can sun tayar da wasu, sai su tayar da nau'i-nau'i na ƙungiyoyi da aƙidu na addini waɗanda suke ba su da iyaka. Ko a nan cikin ƙasarmu akwai dangi ɗaiɗaiɗai sama ga dangi 40 na ire-iren waɗannan ƙungiyoyin waɗanda ga alama akwai Yahudu a ƙarƙashin al'amarinsu. To haka suke yi. Daga nan an fara wa'azi, maganganu ana jefa wa juna maganganu, maganganu sun yi zafi, an cimma wani yanayi, sai su riƙa kuma sayan makamai suna baku, su ce ku je ku kashe su, maƙiya Allah ne. Sai a zo ku yi ta kisan juna ku al'ummar musulmi, har sai ƙarfinku ya tafi, dukkanin tattalinku ya ƙare ne ga ku kashe junanku. Yau an kashe malam wane, gobe kuma an ɗauki fansa an kashe malam wane, jibi masallaci kaza an ruguza shi, gata makaranta kaza an ruguza ta. Haka musulmi za su yi taimaka kawunan su barna, wanda daga ƙarshe sai su shigo cikin kwanciyar hankali su yi faɗa da addinin Allah, su tuge dukkanin wani abu da aka shuka na addinin Allah a cikin ƙasa. Wanda ya samu tarihin ƙasar Spain da addinin musulunci ba zai samu wahalar fahimtar abin da nake faɗi ba. Haka ma a ƙasar Rasha, musulmi sun zamo suna faɗa da junansu. Randa suka samu shigowa cikin ƙasar ta Rasha, wallahi sai da suka mayar da musulunci tarihi a cikin ƙasar ta Rasha. Masallatai babu iyaka aka rusa su, aka gina gidajen sinima. Bugu da ƙari, makarantun ne waɗannan makaranta 5,000 aka kame, inda ake karantar da addinin Allah, aka juyar da su wasu guraren a mayar da su stadium, Na ƙwallo, wasu wuraren a mayar da su kasuwa, wasu wuraren a mayar da su gidan sinima. Haka aka yi kace-kace da addinin Allah. Tsakanin manyan malaman musulunci da dattijawan musulunci, sai da aka halakar da mutum sama ga 20,000, wanda wannan tarihi ne na baya-bayan nan, shekaru wuraren nan tsakanin 1917 zuwa 1954, a wannan tazaran ne wannan al'amarin ya faru. Aka kwashi littattafan addinin Allah, aka ce an yi season gaba ɗai, an hana gaba ɗaya a yi karatun wani littafi wanda ya ƙunshi ko da rabin aya Alƙur'ani ne. Don haka aka zo unguwa-unguwa, ana shiga gida-gida, ana shiga gida-gida, har cikin silin sai an duba. Duk inda aka ga wani littafi ya ƙunshi wani abu mai kama da musulunci, za a tara littattafan. Idan an tara su, sai a zuba fetur a ƙona, sai a je unguwa ta gaba. Haka ake ta yawo ana ta farautar musulunci. Wanda ya wannan abin fa ya samu asali ne daga faɗan da su musulmi ke yi tsakanin junansu. In ka koma kuma lokacin Tattar, lokacin Tattar sama ga shekaru 700 da suka wuce, wanda shi ma ba Yahuda ne, ya shirya makirci a cikin ƙasar Bagadad, inda musulmi suka rudu. Ran da ya kunno kai ya shigo cikin garin Bagadad, ran nan ya yi ma musulunci ta'adin da a tarihi ba a taɓa yi ma musulunci irin shi ba. Wallahi yana a littafin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, ya ce sai da Tattar a wannan karon sai da ya kashe tsakanin dattijan musulunci da kuma dukkanin wani wanda yake ji a cikin zuciyar shi akwai tsoron Allah, sai da ya kame mutum 1,800,000 ya kashe. La haula wala quwwata illa billah. Sai da ya kasance ƙasashe na kewaye sun kamu da rashin lafiyoyi na amai da gudanawa saboda warin gawawwaki da ke zo musu. Dukkanin magudanan ruwa jinin musulmi ne yake gudanawa. Duk inda ka duba, gawar dattijawa ce kake gani na musulunci. Malaman da suka yi rubuce-rubuce da wallafe-wallafe na musulunci, akwai malamin da ya wallafa littafi sama ga volume 100 na musulunci, yana cikin waɗanda aka kashe a lokacin. Wani malamin daga cikin manyan malaman musulunci, domin a yi mishi wulaƙanci, aka gayyato dukkanin ilahirin jama'ar gidan shi, matan shi suka koma gefe, iyayen shi gefe ɗaya, ‘ya'yan shi gefe ɗaya. Aka zo gaban idan shi, matan shi baki ɗaya aka gilma su aka yanka. Aka faro da iyayen shi, tun kama daga mahaifiyar shi har mahaifin shi da wata gwaggon shi da menene da suke gidan duka sai da aka yanka. Sa'an aka zo ga 'ya'yan shi, duk da jaririn da ke goye sai da aka yanka. Sa'an nan daga ƙarshe shi ma aka gilma shi aka yanka. Yanzu haka yana da littafi wanda duniya take amfana da shi. To mu dubi yadda Yahudawa suke ƙin musulunci. To wallahi da haka ne suke ƙulla makirce-makirce da munafuce-munafuce, suna haɗa mu faɗa domin su ci galaba ga addinin musulunci. Domin ku haka suka yi a ƙasashe daban-daban, wanda anan na ba mu misalin ƙasar ta Bagdad ko, wanda daga ƙarshe littattafan musulunci suka tara tsakanin Alƙur'ani da tafsirin Alƙur'ani da sauran littattafai na musulunci, suka zuba a cikin teku. Ba a gushe ana zuba littafai ba sai da suka taso suka yi gada ga tekun, sa'annan aka riƙa takawa sama gari su ana wucewa. Wai da wani fa mutum ne musulmi aka haɗa kai aka yi wannan, domin idan aka yi haka to za a ba shi shugabanci, yanzu shi zai zama shi ne shugaba. Garin kwaɗan shugabanci ya sa an halakar da al'ummar shi. To sai ya ce ma Yahudawan, na yi muku dukkanin abin da kuka ce e muku, to yanzu sai ku cika mini alƙawali na, ku naɗa ni in kasance ni ne shugaba. Sai Yahudawa suka dafe baki suka ce, ai ba mu taɓa ganin mahaukaci irin ka ba, wanda ake haɗa baki da shi a wulaƙantar da addini ne kamar haka, a wulaƙantar da al'umma ce kamar haka, a zubar da jinai na al'umma ce kamar haka, har shi muke iya amince mu mu ɗora bisa wani shugabanci. Suka ce lalle ba ka da hankali.
Suka yi akwati, aka yi mishi kusaye, aka sa ya cikin akwatin, aka ɗaɗɗaure shi da sarƙoƙi, sa'an nan aka jefa cikin teku. A haka Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da shi. Tattar ya dawo ya ce shi ma manzon Allah ne. Ya kafa gwamnati ya ce shi manzon Allah ne. Wanda sauran malaman musulunci waɗanda suka rage suka ce, to idan mun fito mun nuna musuluncin mu ga fili fa, wannan mutumin ba zai ƙyale mu ba. Idan ko mun ɓoye musuluncin mu fa, to menene kuma amfanin musuluncin namu? Suka zauna suka yi mitin, suka ce to mu ɓoye addinin namu, mu ɓoye musuluncin namu domin al'ummar da za ta zo nan gaba. Don haka suka zo suka ce, ai mun gano yanzu kai ne manzon Allah, don haka muna bin ka, muna kan addinin ka, muna suka yi ta mishi fada har ya aminta da su, ya naɗa su alƙalanci. A duk inda suka samu wata dama ta yin shari'a irin ta musulunci sai su yi. Inda babu dama, saboda akwai karnan farauta waɗanda suke sa ido ga abin da ke faruwa, to a duk inda babu dama, to babu shakka sai su yi shari'a irin ta Tattar, wanda Shaikul Islam yake faɗi game da waɗannan mutanen a cikin littafin Majmu'atul Fatawa, juz'i na 10, shafi na 118 zuwa shafi na 119, yake cewa waɗannan mutanen da Najashi, wani sarki ne da aka yi ƙasar Ethiopia, su ada'u fil janna, ya ce dukkaninsu ribautacci da 'yan aljanna. Domin ku waɗannan malaman su ne ta ƙarƙashin ƙasa suka riƙa gina mata tar ainihin rami a hankali, a hankali, a hankali, har Allah Maɗaukakin sarki ya ba da sa'a aka fito aka yaƙe shi, aka kashe shi. Sa'an nan ƙasar fa ta Bagada ta sake dawowa ƙarƙashin riƙon addinin musulunci. La haula wala quwwata illa billah. To haka Yahudu suke, yau uwa musulmi, su raba mu sa'an nan su yaƙe mu. Sa'annan cikin abubuwan da na ambata, na biyu shine suna yin ƙoƙari su yi controlling na zukatanmu, abinda suke kira mind control. Ya kasance su suke gudanar da tunaninka. Ba sai ba Yahudu ya ɗauki makami ya ce ma je kai Yahudanci ba, a'a, ya kasance an shayar da kai Yahudancin, zuciyarka dare da rana ita ke horonka da ka yi aikin na Yahudanci. Shine mind control, matsayin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kaɗai ya halatta ka ba shi a cikin zuciyarka. Su kansu a Siddiqul Akbar, mind control nasu, mabuɗi da marufi da komai da komai na hannun Annabi. Duk abin da Annabi Muhammad ke so shi suke so, abin da ko Annabi bai so wallahi ba su ƙaunar shi. Haka suka rayu har suka bar duniya. Aka samu manyan zaratan mazaizai waɗanda suka biyo bayansu, irin su Imamu Daril Hijira, Imamu Malik Alimul Madina, suka maye musu, irin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a As-Sabiru Tahtal Mihna, suka maye ma waɗancan, su ma a haka rayuwarsu ta ƙare. Akwai waɗanda aka ce lallai lallai sai sun yi Yahudanci, idan ba su aikata Yahudanci ba za a kashe su. An fi sati 2 ana gabatar da su gaban babban sarkin Yahudawa, ana ba su tsoro, amma ina tsoron da ake ba su, maimakin su ji tsoro, a'a, zuciyar tasu sai ƙara ƙarfi take yi, tana ƙara yadda da Allah. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi zuciyarsu sai ƙara ƙarfi take yi. Daga ƙarshe darma aka ɗebo, aka hasa wuta, aka dafa darman, darma tana taɓarfasa, tana zagargaɗi haka. Aka ce ku yadda ku auri 'ya'yan sarkin nan, sa'an nan ku aikata Yahudanci, ko kuma mu kashe ku. Suka ce wallahi mu ba mu ma hangu aljanna ba face cikin tukunyar darman nan. Ɗayansu aka ɗauke shi ana jefa shi, naman shi aka yi ɗaiɗaiɗai da shi. Ɗayan shi ma aka jefa shi, nama aka yi ɗaiɗaiɗai da shi. Na ukun aka ce to kaga yadda aka yi mabiyu ɗin nan, sai ka ɗauki misali a nan. Ya ce aini tuni na matsu, ina nan na harzuka a yi da ni kamar yadda aka yi da su.
To zukatan mazaizan jiya a haka suka ƙare, wallahi ba su taɓa yadda da Yahudanci ba da ɗai. Bugu da ƙari, a cikin ƙoƙarin da suke yi na mallake zukatanmu, sun mallake zukatan, sun sa ba mu ganin girman komai face dukiya. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawan dinari da dirhami da wata katifa mai laushi, bi ma'ana bawan jin daɗin duniya, wanda bai zo duniya don komai ba face don neman jin daɗi. Annabi ya ce ta isa, wannan ya yi hasara, ya taɓi, ba zai samu biyan buƙata a duniya ba, sa'an nan a gobe kiyama ya haɗu da ashaddul azab. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Don haka yan uwa musulmi, sai mu gyara. Yahudawa sun riga sun salin zame ga zukatanmu, suke jujjuya mu duk inda suke so, wanda ko babu wanda suke ma haka face sai sun kai shi zuwa ga wuta. In ma mu zaɓi wannan rayuwar ta kwana biyu ta duniya ko kuma mu ɗauki rayuwar lahira, to wannan zaɓi ya rage gare mu. Amma fa mu sani cewa ba nan ake dawwama ba. Wanda duk ya je makabarta ya ga yanda makabarta take, ya ga yadda kaburbura suke jejjere, mutane ne, cikinsu akwai mai sarauta, cikinsu akwai mai dukiya, cikinsu akwai mai ilimi, cikinsu akwai jinjiri, akwai tsoho, akwai kowane iri. Ga su kwance, babu wanda yake iya amfana ma kanshi da wani abu, kuma babu wanda zai taɓa miƙewa ya ce uffan sai an yi busa a cikin ƙafo lokacin da mutane suke tashi. Wanda ma zai tashi daga kabarin da ya miƙe ya kalli abin da yake cikin farfajiyar kiyama, ya dubi musibin da Allah ya tattali, ya daga kai ya ga sama ta yi jajir kamar fatar akuya, sai ya ce mun ba asana min marqadina, sai ce wai wane ne ya tayar da mu daga baccinmu? Dukkanin azabar da ake yi a cikin kabari, hango abin da yake cikin kiyama ya sa mutum yana ganin ma ai azabar ta kabari ma bacci ne ake yi ana jin daɗi. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, a jiya mun yi bayanin cewa Yahudawa cikin munafucin da suke yi a wannan lokacin sun mayar da addinin Musulunci shine mafi talauci, haka ma mazaizan Musulunci su ne mafi talaucin mutane. Yana daga cikin tsarinsu ku talautar da su, ku matsar da su, ku jefa su cikin matsala domin ku ba su horo su bi ku. Da haka ne malamanmu na gari ga sunan ɗai bayan ɗai ana ta zarge su, ana ta jefa musu igiya, ana zarge su. Malami ya shekara 20 yana faɗin gaskiya, wahala ta kai wahala, sai a zo mishi da abin da zai kasa ya jure, ya karɓa, ya jaye daga hanyar Allah ya koma zuwa ga wata hanya ta daban. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To wannan yana daga cikin al'amuran da suke yi. Bugu da ƙari, yana cikin munafuci, wanda kuma yana cikin mafi girman munafuci, shine su ga cewa shugabancin al'umma yana a hannunsu. Za su dage matuƙar dagewa su ga cewa al'umma a koyaushe waɗanda suka cancanci jagoranci ba suke jagoranci ba, waɗanda suke da ilimi na addinin Musulunci, waɗanda suke da amana da tsoron Allah ba su ake jagorantarwa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mara gurbin mutane su ne ake jagorantarwa. La haula wala quwwata illa billah. Mu dubi yadda jagoranci al'umma yake da girma a addinin Musulunci. Lokacin wafati Annabi sallallahu alaihi wasallam, musulmi sun shiga cikin rudu, musulmi sun shiga cikin tashin hankali, wanda duk ya zo ya duba ya ga Annabi Muhammad kwance, yau Annabi Muhammad ya koma a gurin Allah, ya dubi gawa ya ga cewa gawar Annabi Muhammad ce, sai ya fashe da kuka. Don haka garin Madina ya cika da kuka, mutane sun firgice. Anas bin Malik yake cewa ma ra'aitu yawman aqbaha min yawmi mata fihi Rasulullah. Yace ban taɓa ganin yini mai matuƙar duhu, mai matuƙar muni kamar yinin da manzon Allah ya yi wafati a cikin shi ba. To ana a haka fa musulmi suka ce to Shin ta aje a yi jana'izar Annabi shine mafi muhimmanci, ko kuma a naɗa sabon shugaba? Nan take su dai Al'ansar suka zaɓi a naɗa sabon shugaba shine mafifici. Don haka gabanin ma a kai Annabi a ƙabarin shi, musulmi na can sun himmantu wane ne zai jagoranci al'umma, saboda ko jagoranci al'umma abu ne wanda yake mai girma. Annasu ala dini malikihim, mutane suna akan tafarki, suna akan addini na shugabanninsu. Idan shugabannin suka lalace, babu shakka mutanen za su lalace. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantar da mu, ya ce babu shakka idan kiyama ta kusa, yana cikin alamomin tashin kiyama ya kasance kowace al'umma, kowace ƙabila idan sun tashi shugabantarwa sai su shugabantar da munafukai a cikinsu. Duk da yake hadisin wasu malamai suna cewa hadisi ne wanda yake da'ifi, wanda ko maganarsu babu shakka tana da ƙarfi, cewa lokacin da kiyama ta kusa ta tsayu, to shugabancin al'umma zai ɗauke daga hannun mutanen da suka cancanta. Kowace ƙabila za ta lalaba ta ga wane ne ya fi zama munafuki a cikinta, to shine take ɗaukowa ta shugabantar. Hadisi ne wanda Imamu Tabarani ya ruwaito. Annabi ya ce la taqumu sa'atu hatta yasuda kulla qabilatin munafiquha. Duniya ba za ta tashi ba har sai kowace ƙabila, har sai kowace al'umma ya kasance munafukanta su ne suke shugabantarta. La haula wala quwwata illa billah. Wani ma hadisin wanda Abu Abdullahi al-Hakimun Naisaburi ya zo da shi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna min asharati sa'a an yuda al-akhyar wa yurfa al-ashrar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa yana cikin alamomi na tashin kiyama, mutanen da suke masu daraja, masana addinin Allah, sai a riƙa wulaƙantar da su, su kuma waɗanda suke ashararun mutane sai a riƙa ɗaukaka su, su ne suke jagoranci al'umma, su suke magana idan ana so a yi magana, su suke zartarwa ga duk abin da ake so a zartar a cikin al'umma. La haula wala quwwata illa billah. A wani hadisin da ke cikin Asahhu Kutubil Musannafa, littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 6496, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Idan ya kasance a duk lokacin da za a lalaba shugaba, sai a lalaba wanda bai cancanci shugabancin ba, sai a ɗaura akan shugabanci, yake to fantaziri sa'a, ku ainihin saurari sa'a. Wannan lokacin kowane irin sakan kana iya ji an ce yau ita ce ranar ƙarshe ga duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum yana cikin lambun shi a garin Madina, yana ce yana aikin lambu wancan, sai kawai su ji wani irin sauti ana kira, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, qad ata sa'a, lalle yau ba yau wace rana, sai ji yau Juma'a. Wannan kira ne wanda duk duniya babu wanda ba zai ji shi ba inda yana raye a wannan lokacin. La haula wala quwwata illa billah. Wa annabi ya ce yana cikin alamomin cewa kiyamar mata daɗa zuruwa, ta kusa ta ƙare, duniyar ta kai ƙarshe, ta kai ƙono, ya kasance shugabanci a duk lokacin da za a bayar da shi, sai a bayar da shi ga mutanen da ba su cancance shi ba. Wanda wannan yana daga cikin mafi girman strategy da Yahudawa ke amfani da shi su lalatar da al'adu da aƙidun mutane, su yi faɗa da addinin Musulunci, su ga cewa sun mayar da addinin Musulunci ya koma tarihi. Kun babu shakka tare da ubangidansu Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar, babu shakka za su samu haka. Tunda Annabi ya ce za a wayi gari tsofo wanda ya fi kowa tsufa shi zai tashi ya ce na ji ana faɗin wata sallah wadda ake kira sallar asuba, Na ji kuma ana cewa ko ruku'i ko sujuda. Shine yafi kowa ilimin addini a wannan zamanin. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ambatawa, kamar yadda Jabir bin Abdullahi al-Ansari ke ba da labari, ya ce annabi ya ce ma wani sahabi da ake kira Ka'abu ɗan Ujra, ya ce ya Ka'ab, ina roƙon maka Allah da ya tsare ka daga shugabancin wasu mutane wawaye. Sai Ka'ab ya ce ya Rasulullahi, wa ma imaratu sufaha, wai menene shugabancin wawayen mutane? Wane shugabanci ne na wawayen mutane da kake mini neman tsarin Allah da shi ya Rasulallah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai wasu shugabanni ne za su zo nan gaba, shugabanni ne da za su zo nan gaba, la ya hata duna bi hadi, waɗanda ba su shiriwa da tafarkina, ba sa a bisa tafarkina kwata-kwata, wala yastanuna bi sunnati, sa'annan ba su aiki da sunnata, sunnata sun aje ta a gefe, sun watsar da ita a bayan bayansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zalunci ne fa kawai suke ta yi. Ya ce to duk wanda ya bi su ya taimake su akan aikin da suke aikatawa, to ba zai ainihin sha ruwa daga tafkina na Alkausar ba, wanda a yinin kiyama annabi ya ba mu labari al'ummar shi za ta bayyanu, za ta bambantu da sauran al'ummomi ta hanyar gaɓoɓin alwala. Dukkanin wanda yake al'ummar annabi, wanda yake musulmi, fuskar shi da hannayen shi da ƙafafuwan shi za su tashi suna ƙyalƙyali suna haske, wani ma za ka aza wani irin tauraro ne, saboda suna yana ya da gabansu, bayansu da gefensu, duk inda suke tsaye haske ne. Sai annabi ya kwakwaso al'umma ta ya ce ku zo, ku zo, ku zo in kai ku zuwa ga tafkina na Alkausar, tafkin da wanda duk ya sha ruwa daga gare shi to ba zai sake jin kishirwa ba har abada. Ruwan shi sun fi madara fari, sa'an nan sun fi zuma zaƙi, sa'an nan sun fi daɗi daɗi. To sai a gargada, ana tafe har an fara hango tafkin na Alkausar. Sai annabi ya ga wasu mutane daga cikin al'umma shi suna juyawa da baya, sun dafa kai suna gudu. Annabi ya ce kai ku dawo, ku dawo, ku dawo. Sai a ce ya Rasulullahi, innahum qad baddalu ba'daka, ai sun canja addini bayanka, ba su bi tafarkinka ba, su ne su wane da wane masu aiki irin iri kaza, da waɗanda suke shugabantar al'umma ba su tausan talakawa, haka ma ba su tausaya ma marayu, ga ƙananan yara ba su tausaya musu, bugu da ƙari ba su aiki da wani abu daga cikin shiriyar kaya Muhammad. Don haka su ne muke korewa. Sai annabi ya ce in dai su ne to ai can da su, ai can da su, ai can da su. La haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisin Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad. Bugu da ƙari, yana daga cikin abubuwan da suke yi na su ga sun yi controlling na economy da security na duniya ga baki ɗaya, ya zama kowa ga hannunsu yake. Wanda ya zo musu da abin da bai yi musu daɗi ba sai su jarabta shi economically. Idan ƙasa ce ta ce za ta bi tafarkin Allah sai a talautar da ita, kamar yadda Dajjal yake aikatawa. Idan ƙasa ta ce za ta bi tafarkin Allah sai a talauta ta. Idan wata al'umma kuma ta ware kanta ta ce to mu dai za mu bi tafarkin Allah, sai a talautar da wannan al'ummar. Bugu da ƙari, idan aka ga talautarwar bata isa ba, sai a jefa musu bala'i na tsoro da tashin hankali. Gobe sai ka ji an ce an halbe su ga baki ɗaya, ko kuma an sa musu bom ga baki ɗaya, ko an yi musu kaza ga baki ɗaya. Su suke riƙe da harkar security ga baki ɗayanta, su kashe wanda suke so su kashe, sa'an nan su azurtar da wanda suke so su azurtar. Haka al'amari zai kasance a wannan lokacin har ma sai Dajjal ya zo, wanda shi musamman duk da ruwan sama ma zai riƙa yi ma waɗanda ya so Waɗanda ya so zai iya musu ruwan sama, waɗanda bai so ko ba za a yi musu ruwan sama ba. La haula wala quwwata illa billah. Wanda hadisi ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisi na 7230 da hadisi na 7231, a littafin Sunan Tirmizi hadisi na 2240, littafin Sunanu Abi Dawud hadisin ya zo taƙaice hadisi na 4321, Sunanu Ibn Majah hadisi na 475, Al-Musnad na Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Imamu Ahmad bin Hanbal hadisi na 17,561 da hadisi na 21,193 da hadisi na 21,194. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Dajjal zai zo ga al'umma ya tarar da su, ya neme su su bi ta farke shi, su yadda da cewa shi Allah ne, sai su gaskata shi, sai ya hori sama, sama ta zubo musu da ruwa. Nan take shukokinsu su tsiro, ya gyara musu shukokinsu. Hoge guda na dawa sai ya kasance yana fitar da abin da hogen ku 10 ko 20 ma bai fitarwa. Sa'an nan ya ce ina dabbobinsu, ya gyara musu dabbobin nasu su kasance shanunsu suna da hantsa wadda take mai girma, sai ka tatsa, ka tatsa, ka tatsa, ka gaji da tatsa ma ka bar nonon bai ƙare ba. Haka dabbobinsu, ya mayan musu da dabbobinsu su kasance manya-manya, su zamo masu arziki. Idan ku ya je wata ƙasa ya ce ku bi ni, suka ce ba za mu bi ka ba, sai ya ce masama ki riƙe ruwanki, ƙasa ki riƙe tsirranki, kada ki fito musu da komai. A wayi gari ƙananan yara da tsofaffi suna mutuwa cikin yunwa. La haula wala quwwata illa billah. Haka Dajjal zai kasance. Wannan aikin da suke dama aiki ne na sharan fage ga Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar. Suna sharan fage ne gare shi, don haka za su riƙa talauta wanda suke son su talauta, sa'an nan su azurta wanda suke so su azurta. Wanda kuma ya zo musu da abin da ba su so, suka ga cewa talautawa ba ta cutar da shi, to wannan sai su ƙulla yaƙi da shi. Za su shirya duk yadda za su yi su ga cewa lalle lalle dai daga ƙarshen lokaci sun yaƙe shi, sun kashe shi. Idan sun kashe shi kuma, wajen faɗin labaru suke da media ko suke da information sector na duniya, media ga baki ɗaya ga hannunsu take, za su faɗi abin da suka so su faɗi game da shi. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. A daidai wannan lokacin ne Annabi ya ce za a samu wasu mutane waɗanda suke ci da bakunansu, suna faɗin ƙarya, suna ci da ita, ba su da jari face ƙarya. Kuma lokacin ne baki zai kasance ya fi takobi kaifi. Da a yi amfani da baki a yaƙe ka, gwamma a sa takobi a yaƙe ka, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Alhalin ku Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan, babu wani bawa wanda Allah ke ba shugabanci, ya mutu wa huwa gashun, ya mutu yana mai yaudara, yana mai kwashe dukiyar al'umma, ya kasance yana mai yin ainihin zalunci, ya kwashe dukiya lira'iyatihi ga al'ummar da yake kiyo, illa harrama Allahu alaihi aljannata, face Allah ya haramta mishi aljanna. Wani ma sahabi daga cikin manyan sahabban Annabi, wanda yana cikin sahabban nan da Annabi ya ce aljanna ta matsu su mutu, kuka take yi tana faɗin ya Allah, wane ya mutu ya shigo ni. Ya ce ya Rasulullahi, ka naɗa ni shugabanci, naga kana ta naɗa mutane. Annabi bai bugu, amma saboda girman kalmar Annabi ya daki gaban shi ya ce ya fula, ine maka kashe da shugabanci, kai fa mutum ne mai rauni. Ya ce ai farkon shugabanci zargi ne, sa'annan tsakiyar shugabanci nadama, ya ce kuma ƙarshen shugabancin wulaƙanci ne a gobe kiyama. La haula wala quwwata illa billah.
Amma kuma shugabanci shine muke ta nema dare da rana, ko? Haka muke ta yawo muna neman shugabancin, alhalin kasancewar farkon shugabanci zargi ne, awwaluha malama, za a yi ta zarginka, tsakiyar shugabancin kuma nadama ne, ta kuma wulaƙanci ne a gobe kiyama. Shugabanni za su tashi cikin sarƙoƙi ɗaɗɗaure, adalcinsu ya walwale su ko kuma zaluncinsu ya ƙara tsuke su. Wallahi ko za su shiga aljanna, sai wasu sun shekara sama ga 500 a cikin aljanna, sa'an nan ake gama shari'ar su su shiga aljanna. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, Yahudawan sun riƙe economy na duniya da munafucinsu, sun sanya babu inda kuɗaɗe ke gudana face guraren wasanni, wuraren fina-finai, wuraren kaɗe-kaɗe. Za ka ga masu kaɗe-kaɗe da raye-raye na zamani suna gina manya-manyan gidaje, ga su da motoci launi daban-daban, ga su da sutura nau'i daban-daban, ga su da gidaje nau'i daban-daban, babu wani abu na nau'in dukiya da ba su da. Me suka yi? Wasu 'yan albums ne na waƙa shiririta wadda babu wani ilimi a cikinta, ta nan ne suka samu wannan. Malamin da zai zauna ya rubuta littafi mujalladi 20, mujalladi 30, mujalladi 10, wanda zai zauna cikin dare bai bacci, ya yi ta karatun Alƙur'ani, yana bincike-bincike na shari'a, ya wayi gari gidan shi babu abin da za a sa gabaki. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tazhabul ayyam wal layali hatta yakuna as'adan nasi bid dunya luka ibnu luka'in. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da rai da yinnai ba za su gushe ba har sai ya kasance wani mutum wulaƙantacce, ɗan wulaƙantacci zai zamo as'adan nasi bid duniya, shi ya fi kowa arziki a duniya, ya fi kowa kuɗi a duniya. Idan aka shiga list na waɗanda suka fi kowa kuɗi a duniya, sai a tarar da shi ne. Shi dai mutumin banza ne, bai gadi sallah ba, balle azumi, balle aikin haji. A tarihin gidansu ma idan ka bi salsala, ƙila har ka cimma shekaru 5,000 ko 4,000, ba za ka cimma wani mutumin kirki ya shigo cikin anifin kakannin shi ba. To irin wannan shine zai wayi gari ya fi kowa kuɗi, inda duk ya je shi ake bi. Ga malamai rungume da Sahihul Bukhari, ga malamai rungume da Sahihu Muslim, malamai rungume da Alƙur'ani mai girma da tafasir, amma kuma an mayar da su banza, ba a damu da su ba, su ba su a bakin komai. La haula wala quwwata illa billah. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yake cewa ai lokaci ya kusa wanda dukiyar mumini za ta kasance ‘yan awaki ne kurum yake korawa cikin dazuzzuka, yana zagayawa, yana gudu domin fitintinnun da suke cikin al'umma. Ya kasance dukiyar mumini ba ta wuce ‘yan ƙwarorin awaki ba, saboda duk wata hanya da mumini ke samun wani abu da zai ci an rufe ta. Wallahi wannan hadisi yana a Sahihul Bukhari, a Sahhu Kutubil Musannafa, shine hadisi na 3600, yana kuma a hadisi na 787 cikin Sahihul Bukhari. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu gane waɗannan fa Yahudawan ba masoyanmu ba ne. Allah maɗaukakin sarki ke cewa la tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Za ka samu waɗanda suka fi tsananta adawa ga muminai a faɗin duniya ga baki ɗaya, waɗanda suka fi kowa adawa da muminai su ne Yahudu. Sa'annan na biyunsu su ne wallazina ashraku, waɗanda suke mushrikai, su ne na biyu a gurin adawa, amma mafi adawa su ne Yahudu. A nan na taɓa ba mu ƙissar yadda suka yi ƙoƙari su tona ƙabarin Annabi ko sallallahu alaihi wasallam, har saura ta ɗaya su cimma ƙabarin Annabi. Sa'an nan Annabi ya bijiro ma sarkin musulmi Nuruddin Mahmud Zanki a lokacin, Wanda daga ƙarshe da aka yi bincike aka gansu. Ku dubi wanda annabi ya bar duniya, amma kuma har yau takaici da ƙiyayya ta annabi bata fita zuciyar shi ba, har ta kai gawar annabi yake so wai yayi gina ya tone daga kabarin annabi ya ɗauka ya je wulaƙantar da ita. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Don haka wannan yana daga cikin munafucin da suke yi a wannan zamanin namu. A wancan lokacin mun ji nau'in munafucin da suke yi, a wannan kuma lokacin ga nau'in munafucin da annabi ya ce za su riƙa yi nan. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce afala ta'qilun, shin ya ku musulmi ba za ku hankalta ba, ba za ku gano sharrin mutanen nan ba, ba za ku gano irin bala'in da ke cikin munafuci ba? Allah yana wonin namu domin kada mu amince musu. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mu. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa awala ya'lamuna anna Allah
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce awala ya'lamuna, su Yahudawan ba su sani ba, halan abin bai zo musu cikin littattafansu ba, halan malamansu ba su karantar da su ba, annallaha ya'lamu ma yusirrun, cewa lalle Allah ya san abin da suke sirrantawa, abin da suka laɓe a cikin ɗaki suka ƙulla Allah ya san da shi, wa ma yu'linun, da kuma abin da za su bayyana. Ai Allah duka ya san da wannan, kuma shi ma kamar yadda suke mu musulunci tattali yana ne musu tattali. Wallahi Allah tattali yake musu, wanda a nan gaba za mu yi karatun yadda tattalin yake. Za a wayi gari ba Yahude gudu yake yana neman ya ɓuya, har sai ya kasance ya laɓe bayan dutse. Dutse ya buɗe baki ya ce, ya kai musulmi, sheƙo ga ba Yahude na a ƙarƙashi da ka kashe shi. Wallahi yadda suke farautar musulunci a yau, nan gaba za a juya ana farautar Yahudu a faɗin duniyar nan. Za a haɗa musu kai dukkanin ƙabilolin duniya, kai ba ƙabilolin ba, har da itace, har da dabbobi, har da duwar watsu, da dukkanin wani abu zai riƙa tona musu asiri. Wanda annabi ya ce illal garqat, sai wani ice da ake kira algarqat, wanda yau icen ya fi kowane ice yawa a ƙasar Isra'ila, saboda sun san da cewa wallahi hakan za ta faru. La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa minhum ummiyuna, sa'annan daga cikin Yahudawa akwai ummiyuna, waɗanda suke jahilai, ba su iya rubutu ba, sa'annan ba su iya karatu ba. Wai ba kowane ba Yahudu ne yake da ilimi ba, ba su da wani ilimi na abin da Allah ya saukar a cikin attaura illa amani, illa amani ya face zace-zace kawai da tatsuniyoyi. Manya-manyan su sun kwashi littafin na attaura sun caccanje abin da ke cikin shi, shi kuma ya zo ya samu bai san komai a cikin littafin ba. Domin mu musulmi mu muka damu da littafin mu ko dare da rana mu muke karatun Ƙur'ani. Babu littafin da ake yawaita karatu a doron ƙasa tamkar Alƙur'ani. Babu littafin da ake da mahardatan shi tamkar Alƙur'ani. Kuma babu littafin da mutane suka damu da su san abin da ke cikin shi, suke tafsirin shi, suna karantar da shi dare da rana tamkar Alƙur'ani. To su suna can ba su ma san abin da ke cikin littattafan nasu ba, cocin ma in an shiga taɓe-taɓe ake a fito ko? To sai dai wannan bai zama hujja gare su su ce ai Allah ba zai kama mu ba, tunda dai har ma Allah madaukakin sarki yana faɗi wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba mu yin azaba ga mutane, ba mu zamo masu yin azaba ba har sai mun aika manzo. To tunda su ba su san gaskiya ba, taɓe-taɓen cikin coci kawai suka sani, sai wani ya ce to ai shikenan wannan ya zama uzuri gare su. A'a, ba uzuri bane.
Akwai irin rashin sani wanda ke zama uzuri a gurin Allah da wanda bai zama. Kai na mai yawan zuwa makaranta, kana neman ilimi, sai wani al'amari ya faɗo maka kwatsam wanda yake baka san hukuncin shi ba, kuma baka kusa ga wani dalili wanda zai iya kai ka zuwa ga hukuncin, to sai kai bakin iyakacin naka ƙoƙari. To a irin wannan ba za a ce maka mai laifi ba, saboda kai ba mai nufin aikata laifi ba ne. Ko kuma wani abu na shari'a wanda baka san shi ba, sai ka zo ka take shi, ka yi tafiya a kan shi ka wuce. Kamar waɗanda suke sa ƙur'ani a cikin takalma ko? Kai baka san ƙur'ani na cike ba, idan ka taka Allah zai kama ka da laifi? Kun ga Allah ba zai kama ka da laifi abin da baka sani ba. Akwai wata kissa mai ban mamaki wadda ta tabbatu ga harsunan malamai ta wasu ɓarayi. Waɗannan ɓarayin gungumammin 'yan fashi da makami ne, manya-manya 'yan fashi da makami ne, babu wani nau'in makami na lokacin wanda ba su da. To a wata rana sai aka ce musu ga wata dukiya can za a biyo da ita hanya kaza. Don haka sai suka tarbi inda za a biyo da dukiyar. Suka yi jira har dare ya yi, suka ga fa isha'i ta yi, ba a zo da dukiyar nan ba. Sai suka ce to babu mamaki masu dukiyar nan sun kwan a ainihin gari mafi kusa, don gudun kada su kwasa dukiyar cikin dare a zo a ƙwace dukiyar. To amma ba matsala, mun san yadda za a yi, mu je mu samu guri mu kwan, idan gari ya waye sai mu fito mu ci gaba da operation ɗinmu. Haka ko suka yi, suka zazzagaya, sai suka hangi wani can wani gida cikin daji. Suka samu ma'abuci gidan, suka ce ya kai ɗan uwanmu, mu mujahidai na fi sabilillahi, mun fito ne kawai wajen jihadi cikin hanyar Allah. To sai gashi dare ya yi muna, ba mu da mai ɗaukar baƙuncinmu mu samu gurin kwanciya da ɗan abin da muka ci. Sai ce madalla da masu jihadi fi sabilillahi, ya ce ku shigo. Ya ba su ɗaki suka zauna, aka kawo musu abinci. To a lokacin da suke wucewa cikin gidan, sai suka hango yaro kwance, duka Allah ya jujjuya halittar yaron, an ainihin juya kanshi ya koma baya yake kallo, ƙafafuwan shi sun shanye, hannayen shi sun shanye, an bankare shi. Suka tsaya suka dubi yaron nan suka wuce. Bayan sun sauka masaukinsu a jima, sai suka dawo suka diddiba suka ƙara gani yadda yaron nan yake. Suka ce kai, wannan yaro yana cikin fitina. Zuwa gari ya waye, sai ya kawo musu ruwa suka yi wanka, sa'an nan suka yi alwala. Da suka yi alwala, ashe ba sallar za su yi ba, sai suka suɗaɗe suka kwashi kayansu na fashi da makami suka wuce. Sun fita, sai matar shi ta zo, ya ce ke ga bayan Allah nan mujahidan nan sun fita, dibe ruwansu na alwala, di ba ki ga inda suka nan ne suka yi alwala, bayan Allah na gari, Ubangiji Allah ya ba ku sa'a, Allah ya ba ku sa'a. Sai matar ta ce kai ni bari ma in ɗibi ruwan nan na alwalansu a zuba ma yaron nan a ɗan goggoga mai ko yana ɗan rage matsala. Tana ɗiban ruwan ta goggoga ta goggoge jikin yaron, sai jikin yaron ya miƙe ya koma lafiya lau. Su ba su san barayi ba ne fa. Ana a haka zuwa a jima sai ga barayin nan sun dawo, sun dawo da dukiya mai yawa. Suka ce ai mun dawo daga wajen jihadi, wannan ganima ce muka ɗauko. Mutumin nan ko ya tarbe su, ya ga wasu waliyan Allah, mutane nagari. Aka ƙara karrama su a cikin gidan. Sai guda ce kawai ina yaron nan da yake kwance nan? Sai uwar ta ce ayi gayacin yaron ya samu sauƙi. Ta kira yaron ya sheƙo ya zo. Ta ce ya an kai wani magani ne aka samu haka yadda yaron nan yake da muka bar shi ma da safe? Abin nan fa akwai mamaki. Sai ta ce wallahi ba wani abu ba ne. Sai uba ya ce ke jayi, abin da ya faru wallahi bayan fitar ku ruwan alwalanku ne muka ɗiba sai muka zuba ma yaron muka goggoge jiki, kun san ku masu jihadi ne, sai ga yaro ya miƙe lafiya lau. Sai barayin nan wannan ya dibi wannan, wannan ya dibi wannan, Sai suka fashe da kuka suka ce, "Wallahi baba, ba masu jihadi muke ba, wallahi barayi ne mu. Ka ji aikin da muka yi, ka ji aikin da muka yi, amma nan aya ce Allah ya gwada muna." Daga nan sai suka kwashi dukiyar suka mayar da ita inda suka ɗauko, suka ɗauki takubbansu suka shiga jihadi fi sabilillahi har Allah ya azurce su da yin shahada. So kun ga anan matar da mijinta ba su san cewa waɗannan mutanen ɓarayi ba ne ko? Sun ɗauke su mutanen kirki, har addu'a suke musu. To kun ga irin wannan rashin sanin daban yake da anufin mutum ya bi ɗuri ya yi kwanci ga makaranta bai je ya yi karatu ba, balle ya san dokokin Allah, sai dawo ya kama aiki cikin jahilci. Idan ai mishi magana ya ce ai yana da uzuri, bai san hukuncin Allah cikin aikin ba. To mutum ba zai zamo mai uzuri ba da kowane irin nau'i na jahilci. Akwai lokacin da kake iya samun uzuri, akwai lokacin da baka iya samun uzuri. To shine Allah madaukakin sarki yace wa minhum, daga cikin Yahudu, ummiyuna, akwai waɗanda suke ummiyai, la ya'lamuna alkitaba, ba su san komai ba a cikin littafin Allah, illa amani, face tatsuniyoyi kurum. An rufe littafin cikin coci, waƙe-waƙe da tatsuniyoyi kawai ake musu. Wa inhum illa yazunnun, kuma su ba su zama face kawai suna zace-zace. Dukkanin ilimin da ke gare su ba a cikin littafi yake ba, kawai ruɗe-ruɗe ne kawai na malamansu makiya Allah waɗanda suke toshe gaskiya, shine suka sani, amma ba su san komai ba daga cikin saƙon Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Da yake ana nuna mini lokaci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.